بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine karatunmu na shida a cikin karatun da muke yi na alfiya ta hadisi ta Alhafiz Zainuddin Abdulrahim ibn al-Hussein al-Iraqi al-Athari rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 806 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya waƙe muƙaddimar Ibn Salah kuma ya ƙara fa'idoji a cikin matsalolin da suke buƙatar ƙarin fa'idoji. To idan ba a manta ba, a karatuttukanmu na baya mun kai zuwa baiti na 21, inda ya tike zuwa ga matsalar, wato matsalar asahul asanid. To yanzu kuma za mu shiga matsala ta gaba, wanda ya kamata mu dinga ƙididdige matsalolin. Mun ji ta'rifus sahih, kuma mun ji ta'rifus sahih wa shurutus sahih, kuma sai kuma ma yufiduhu alhadisu sahihi idza lam yakun mutawatiran, inma yufidu ghalib adh-dhann wala yufidu al-qat' wal yaqin. Sannan kuma sai mas'ala ta huɗu, ita ce mas'alar asahul asanid, wanda muka ji alƙaulun rajih shine al-imsaku an itlaqi al-asahiyyati ala sanadin ma, abin da yafi dacewa shine ayi taqyidi. To an kawo mana kuma misalin asanidu guda huɗu ko guda biyar kai: Malik an Nafi' an Ibn Umar, musamman idan Shafi'i ya rawaito daga Malik, Ahmad ya rawaito daga Shafi'i. Sannan na biyu kuma Zuhuri an Salim an Abdullahi bin Umar. Sai kuma waje zama bin Hanbalin bin Zuhuri ko an Salimin ay an abihi albarri. Sai kuma na huɗu Zainul Abidin az-Zuhri an Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn an abihi al-Husayn ibn Ali an jaddihi, ay jadd Zain al-Abidin shine Ali ibn Abi Talib. Wa qila Zainul Abidin an abihi an jaddihi wa Ibn Shihab anhu bi. Sai na huɗu fabnu Sirina an Salmani anhu aw al-A'mash an Dhishani. Ibn Sirin an Abidat Salmani an Ali ibn Abi Talib. To wannan shine na huɗu. Sai kuma na biyar shine al-A'mash an Ibrahim an-Nakhai an Alqamah ibn Qais an-Nakhai, sai kuma an Abdullah ibn Mas'ud, sai ce walum man ammamahu. To wannan shine. To yanzu za mu shiga asahhul kutubi ba'da kitabillahi azza wa jal. Sai yake cewa awwalu man sannafa fi sahihi Muhammadun wa khussa bit tarjihi wa Muslimun ba'du wa ba'd al-gharb ma' Abi Ali faddalu dha law nafa' ولم يعماه ولكن قل ما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما وفيه ما فيه ورد، لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النظر. وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه عشر ألف ألف، وعله أراد بالتكرار لها وموقوفا. وفي البخاري 4000 والمكرر فوق ثلاثة ألوفا ذكروا. زم ميميتا. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح، ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع. ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع. ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع. ولم يعماه ولكن قل ما عند ابن الأخرم منه. Nan sai an lura Ibn al-Akhram ne, amma dole sai an yi naƙal don wazanin ya ƙare, sai a ce inda ibn al-Akhram, kuma ba za a yi wa mimun ɗin ɗauri ba, sai a yi kama ala qira'ati Abi Amr, sai a yi idghami. An gane, tunda zai zama idgham mutamathilain ne, wanda al-idgham al-kabir kai inda Abi Amr al-Basri ko.
Susi an Abi Amr. To sai ka ce inda ibn al-Akhram minhu, amma dan ka ce inda ibn al-Akhrami minhu, tunda mimun ta haɗu da mimun sai ka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Sai ya ce na'am. Walam ya ummahu walakin qallama inda qallama ne ma ɗin za'ida ce li tawkidil ma'ana. Walam ya ummahu walakin qallama inda ibn lakhram, inda ibn lakhram. Da Allah ku faɗa in ji za ku faɗa daidai. Yawa, inda ibn lakhram minhu, ku faɗa na ji. Yawa, to dan baitin ya miƙe. Walam ya ummahu walakin qallama inda ibn lakhram minhu qad fatahuma وفي ورد لكن قال يحيى البر، ورد لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النزر. ورد لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النزر. ورد لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة إلا النزر. وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه 10,000 ألف. وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه 10,000 ألف. وعله أراد بالتكرار لها وموقوفا وفي البخاري. وعله أراد بالتكرار لها وموقوفا وفي البخاري. 4000 والمكرر فوق 3 ألوفا ذكروا. 4000 والمكرر فوق 3 ألوفا ذكروا. To ya ce asahhul kutub, ana daga cikin matsalolin da ake tattaunawa ƙarƙashin alhadisu sahih shine mas'alar asahhul kutubi ba'da kitabillah, wadda an samu saɓani a wajen malamai, amma abin da yake shine mafi inganci shine awwalu man sannafa fi sahihi, farkon wanda ya fara wallafa littafi ya tattara hadisai ingantattu a bisa sharuɗan da aka kawo a baya, hadisin da yake muttasilun sanaduhu bi naqli adalin dabitin fi jami'i tabaqati sanadi kulluhum udulun dabitun bidun bin ghairi shuzuzin wala illa. Da wannan ta'arifin ya zama kuma littafin ya tattara iya hadisan da suke da wannan tsarin. To shine al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi Abu Abdullah al-Bukhari alaihi rahmatullah, wanda aka haife shi shekara ta 194, yayi wafati shekara ta 256. An haife shi a garin Bukhara, ya taso da yarantarsa a garin. Kafin ya kai shekara 17 har ya wallafa littafinsa a tarih, saboda irin yadda Allah ya bashi sha'awar nutso a cikin ilimin hadisi, wanda tun yana ƙarami ya fara yi wa malaminsa gyara akan isnadi na hadisi. Kuma daga nan Allah ya sa aka gano cewa zai zama yana da al'amari mai girma dangane da abin da ya shafi haddar rijalu. Yana zuwa ana karɓar sunayen rijal, yana bincikawa har ya wallafa tarih nasa. To daga nan shekara ta ya cika shekara 17, 18, da ɗan uwansa Ismail da mahaifiyarsa, a da ɗan uwansa Abdullah da mahaifiyarsa da shi, sai suka tafi hajji. Sai suka tafi hajji. To bayan an gama hajji sai ya ce to shi ba zai dawo ba, zai zarce neman ilimi. Mahaifiyarsa da ɗan uwansa suka dawo. To tun daga nan kuma bai sake dawo garinsu ba sai a ƙarshen rayuwarsa. Ya shagala da neman ilimi. An ce ko aure bai ba ma, wasu kuma sun ce a'a yayi aure. Ba dai a san shi da wani ɗa da ya shahara ba, don haka shi yasa aka samu saɓani. Amma dai Sheikh Abu Ghudda ban ga ya kawo shi a cikin al'ulama ul'uzzab ba. To shi Imam al-Bukhari din ya wallafa littafinsa as-sahih, ya kuma kira shi da suna as-sahih.
Amma sunan da ya sa masa gaba ɗaya kacokan shine al-musnadul mukhtasaru, al-musnadus sahihul mukhtasar, al-jami'ul musnadul mukhtasar sahih min ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan da ya sa masa. Abin da ya sa ya ce masa aljami' saboda ya so littafin ya ƙunshi gaba ɗaya abwabuddin, aqida da ibada da mu'amala da akhlaq da hudud da tafsiri da tarihi da fassarar mafarki da riko da sunna, gabaki ɗaya duk wani babi na addini. Kuma haka yayi, ya kunsa masa kitab kutub guda 94. Ya fara daga kitabu bada'il wahayi, saboda ai da wahayi aka ma san addinin. Sannan ya ƙare da kitabu tauhid. Ya fara da hadisi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, ya ƙare da hadisin kalimatani khafifatani. Za mu ji adadin hadisan da ke cikin littafin. Sababin wallafa littafin kuma, Imam al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito sababba sama da ɗaya daga ciki, cewa malaminsa Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, wanda ake cewa Ibn Rahawayh al-Hanzali, wanda ya rasu shekara ta 235, shine yake cewa ina ma dai a ce za a samu wani a cikin ku da zai tashi ya himma ya tattara mana hadisai da suka inganta na manzo Allah sama a wuri guda. Sai himmar Imam al-Bukhari ta tashi, daga nan sai ya wallafa wannan littafi. Sannan kuma an rawaito, har yanzu Khatib ya koro a cikin tarjamar Bukhari a cikin Tarihu Baghdad, cewa ya yi mafarki ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma gashi ya tsaya ya riƙe wani abu kamar mafifici ko mahuci muke cewa ko mafifici, yana korewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da ya taho zai zo inda manzon Allah yake. Da ya tashi sai ya bawa malamai labari, masana fassara mafarki, sai suka ce to da alama za ka kore wa manzon Allah sallallahu alaihi ƙarerayin da za a yi masa. Tun daga lokacin sai himma ta shiga zuciyarsa, ya wallafa littafinsa sahih. Kuma ya tattara littafin ne daga hadisai 100,000 ingantattu da ya haddace. Don haka zai zo ya zazzage hadisan nan, ya wawware su, kowanne ya bashi babinsa. To daga nan kuma sai ya zo ya fara jajjera su. Watakila ka ga hukunci ɗaya akwai hadisai 20 ko 30 ko 100, sai ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi, sai ya ware waɗanda suka fi inganci. Su kuma in ya zo sai ya ga waɗanda suke iri ɗaya, su ma a cikinsu sai ya ware waɗanda suka fi wanda ya fi inganci a cikinsu, sannan ya ware wanda yake bin sa. A haka dai in ya ware kuma sai zo ya sake bincikawa, ya sake caje su. In ya gama gaba ɗaya kuma sannan ba zai rubuta hadisin a cikin littafin nasa ba sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah zaɓi, idan wannan hadisin yana da matsala Allah kar ya bashi ikon rubuta shi. To in ya nutsu sai ya rubuta. Kuma duk da haka da ya gama rubuta littafin nasa, hadisai kusan 7,000 da yan kai, sai kuma da ya ɗauka ya kai wa Ubaidullah bin Abdulkarim Abu Zur'atar Razi, ya ce masa to ga littafi na wallafa, ina so ka bibiyi isnadin, duk inda ka ga da matsala ka nuna min. Kuma duk wanda ya nuna masa sai da ya cire. Sannan kuma ya sake dawowa ya bawa Ali ibn Ja'far ibn al-Madini, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi ma ya rasu 235, sai ya ce masa a gashe littafi ne ka duba, duk inda ya zama akwai wata illa ko wata matsala a nuna. To don haka ya duba ya jinjina masa. Saboda haka to sannan kuma ya fito da littafin. To shine aka fi sani da Sahihul Bukhari ko as-sahih ko kuma al-jami'ul Musnad as-sahih al-mukhtasar min ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wa sunanihi wa ayyamihi. To wannan shine awwalu musannafin fi al-hadith as-sahih, amma suna cewa al-mujarrad, wa illa kafin Bukhari an samu malaman da suka wallafa littafi suka shigar da hadisi sahihi, amma kuma wasu sun ƙara da wanda ba sahihi ba, kamar Malik a cikin al-Muwatta, Malik ibn Anas Allah ya ji kansa da rahama. Kafin ma zuwan Bukhari, ai Imam Shafi'i Allah ya ji kansa da rahama yana cewa asahhu kitabin ba'da kitabillahi Muwatta'u Imam Malik. Mafi ingancin littafi bayan littafin Allah ita ce Muwatta ta Imam Malik, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Manaqib Shafi'i.
Juz'i na 1, shafi na 507, ya rawaito wannan maganar da isnadinta zuwa ga Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama. To amma a lokacin da ya faɗi wannan magana, a lokacin ba a haifi Bukhari ba, ko kuma an haife shi matayu yana ƙarami, domin Imamul Bukhari sanda aka haife shi, a lokacin da aka haife shi yana ɗan shekara 8 Imam Shafi'i ya rasu. To kuma shi shekarar da Imam Shafi'i ya rasu a lokacin aka haifi Muslim, Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Da haka kaga ba abin mamaki ba ne kenan Imam Shafi'i ya faɗi wannan, tunda ya faɗi iya abin da yake samamme ne a wancan lokacin. Kuma ya ishi al-Muwatta alfahari cewa tana cikin masadir na Imam al-Bukhari, domin akwai hadisai masu tarin yawa a cikin Bukhari ingantattu ne wanda ya rawaito su ne ta hanyar Muwatta daga almajiran Imamuna Maliku ibn Anas, Allah ya ji kansa da rahama. Tsakanin haihuwar Bukhari da haihuwar Malik akwai shekara 100. Zama an haifi Malik shekara ta 94, shi kuma Bukhari 194. Tsakanin mutuwar Malik kuma da Tirmizi shi kuma shekara 100. Shi kuma Malik ya rasu 179, Tirmizi ya rasu 279. Muna yin wannan dabarar ne don mu haɗe mutane da yawa, mu riƙe mutuwarsu a lokaci guda da shekararsu a lokaci guda. Tsakanin Tirmizi da Imamu Muslim a haihuwa shekara 2 ne tsiransu. Imam Malik an haife, Muslim an haife shi 204 shekarar da Shafi'i ya rasu, Tirmizi kuma an haife shi 206. Kaga tsiransu shekara nawa? Yawa, shi kuma Tirmizi da Malik tsakaninsu da mutuwa shekara nawa? 100 ko? To wannan shine. Don haka awwalu man sannafa fi sahihi, sai mu ce ai fi sahihi al-mujarrad ko, shine Muhammadu al-Imam al-Bukhari. An danganta shi da, an ce masa al-Ju'fi saboda kakansa din al-Mughira ya musulunta ne a hannun su kabilar Banu Ju'f, ko kuma ya, to sai aka danganta shi dangantawa ta wala'i. Amma daga kan Mughira zuwa daga kan Bardazuba zuwa sama, su duka ba su san musulunci ba. Ma'ana su suna kan addinin dai su, addininsu na fasha. An haife shi a garin Bukhara, wanda a yanzu tana nan a Uzbekistan. Wasu suna cewa Turkistan, amma dai abin da zuciya ta fi nutsuwa da shi shine kamar a garin Uzbekistan ne a yanzu. Amma na ga wasu suna danganta Turkistan da shi, yankin Rasha kenan a yanzu. To a zahir, wallahu a'lam, kun san bayan an yi futuhat na musulunci kusan mafiya yawan garuruwan larabci ya mamaye garin. Don haka kaman ba wai Buhari ya tashi yana gwaranci ba ne, dama kamar da alama ya taso ya tara ana larabci ne, da ba a taɓa rawaito ko ya yi magana da wani yaran ko an ga wani yaran a cikin tsarinsa ba. Kuma a littattafansa gaba ɗaya babu gwaranci a ciki, duka larabci ne irin yadda larabawa waɗanda suke da saliƙa suke yi. Amma dai a garin Bukhara ɗin ya taso, kuma a nan aka haife shi, sai dai kuma yana zama saurayi ya tashi ya tafi ya bar. To wannan shine wa Muslimun ba'du. To bayan Bukhari, to sai kuma Muslim ba'du, ai ba'd al-Bukhari. Ba'du ɗin nan an yi wa dalun, an yi wa ba'du din rufu'a ne, an yi mata bina'i, tunda dama su wa'annan da fauqa da tahta da ba'ad da ba'du da ba'du da qabalu, wannan asma'ul jihat din gabaki ɗayan su asma ne da suke taltazimul idafa, dole suna buƙatar idafa. To amma zai yiwu a shafa idafar. Farko in aka yi musu idafa ana yin li'irabin su hasaba mawqi'iha min al-i'rab. Idan kuma aka shafa idafar, to idan an shafe kamar yadda Ibn Malik ya faɗa, kuma ya zama ana nufin ma'anar tana nan, hudhifat wa nuya ma'anaha, to a wannan lokacin tubna ala dham. Idan kuma aka kawo masdari ko kuma jumla ce wacce take tadkhulu fi ta'wilil masdar, to za a yi mata li'irabi. Haka zalika kuma idan aka shafe ba a yi nufi ma'anar ba, shi ma za a yi masa li'irabi hasaba mawqi'ihi min al-i'rab. Shi yasa zaka ga duk inda ka ga min qablu da min ba'du a cikin Alqur'ani, to zaka ga rufu'a ce da su, sai dai in an raba su an raba suna a gaban su, ko kuma Musamman ƙabalu ita take da wannan logar. A yaren gardawa muna ce musu loga. Duk inda ka ga min ƙabalu a cikin Alƙur'ani, to rufu'a ce da ita, sai dai idan an ta tashi a gabanta. Min qabli an azfarakum alaihim, min qabli an nazagha ash-shaytan, min qabli an nabra'aha, min qabli an min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. To amma in dai kaji an ce min qabali, min qabali, kuma kaga babu an, to sai a wurare huɗu kawai, su kaɗai ne suka ƙiloga. Haka ake cewa. Amma ga lillahi al'amru min qabalu, min qabalu, min qabalu. In kaga kisra akan qabalu din, to akwai an a gabanta. Sai dai gurare huɗu ne kawai suka kiloga. Suwaye kenan? Eh, babu an a gaba amma kuma ga kisra. Eh, a min qabalihi ai kuma ta fita daga lissafin. Kuma ina ce min qabalihi a cikin Alqur'ani? Akwai ta, akwai min qabalihi? A akwai ta ma a cikin Alqur'ani wannan? Eh, min qabalihi. Eh, akwai ta. To banda wannan. Eh, min qabali ka kyauta ta ɗaya kenan. Liyastazinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu hulma min qabli min alladhina lam yablughu hulma minkum thalatha marat min qabli salati al-fajr. Ɗaya kenan, saura uku. Min qabli al-fath wa qatal. Ko sai min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai min qabli hadha fasbir. Su huɗu ne. To wa Muslimun ba'du. Me yasa aka yi wannan bina'i ala dhammi? Ai ba'da al-Bukhari. Tunda kaga huzifatul idafa wa nuyat ma'anaha wa nuya ma'ana al-idafa, dan haka sai yasa istasaga al-bina'u huna. Wa Muslimun ba'du ay ba'da al-Bukhari, ba'da an allafa al-Bukhari ja'a Muslimun fa allafa kitabahu fa sammahu bis-sahih ba'da al-Bukhari. Yawwa. Wannan shine shi kuma Muslim shine al-Imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi alaihi rahmatullah. An haife shekara ta 204 a garin Naisabur a cikin biladu mawara an-nahar. Ya rayu a garin, ya yi neman iliminsa a wajen manya-manyan malamai. Daga ciki akwai su Muhammad ibn Yahya Zuhuli, daga ciki akwai Imam al-Bukhari ɗin a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Sannan kuma ya rasu shekara ta 260, 261 ko da biyu. Allah ya ji kansa da rahama. To su biyu ɗin nan da littafin Bukhari da na Muslim su ake cewa as-sahihan, saboda huma asahhul kutubi ba'da kitabillah, kamar da Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin ƙarshen hadisin farko na arba'una hadis. Rawahul imama al-muhaddithina Muhammad ibn Abdullah da ya kawo nasabarsa ya ce wa Abu Hussein wa Abu Hussein Muslim ibn Hajjaj, ya ce fi sahihaihima alladhaina huma asahhul kutubi ba'da kitabillah. To wannan kenan. Wa ba'dul gharbi, amma wasu daga cikin mutanen da suka fito daga yammacin duniya, Spain kenan, Andalus, biladul Maghrib, kamar yadda Alqadi Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsabi, wanda ya rasu shekara ta 544, ya kawo cewa a manya-manyan malamai na Maghrib wasu daga ciki faddalu ma'a Abi Ali, tare da Abu Ali al-Hussein ibn Ali ibn Yazid an-Naisaburi, wanda aka sani da Abu Ali an-Naisaburi. Saboda gaban Abu Ali din ya kamata ka sa an-Naisaburi, wanda ya rasu shekara ta 349. Wa ba'dul gharbi ma'a, wannan ma'a din sai kai mata dauri saboda larura ta waƙa, ba za ka ce ma'a ba saboda wazanin zai kare. Wa ba'dul gharbi ma'a Abi Ali, Abi Aliyin shine Abu Ali an-Naisaburi, ɗaya daga cikin malaman Hakim, Sahibul Mustadrak. Faddalu za su sun fifita Sahihu Muslim akan Sahihul Bukhari. Sai ce amma launafa da wannan fifikon da suka yi wa Muslim, launafa da yana da amfani, ai laqubila, da an karɓa. Sai dai kaga ba shi da wani amfani, domin sun faɗi dalilai ne wanda ba su da hujja mai ƙarfi a kai, wanda daga cikinsu akwai Ibn Hazm, Allah ya ji kansa dama. Shi ma kaga mutumin Spain ne ko? Ibn Hazm sunansa Ahmad ibn Ali, da shi da Ibn Hajar da Khatib al-Baghdadi duk sunansu ɗaya, kowanne Ahmad ibn Ali. Sai dai shi shekarun mutuwarsa suna da sauƙi, kawai a shekarun lissafi za ka ware guda uku a tare, 4, 5, 6. Ya mutu shekara ta nawa kenan? 456. Yawa, in ka riƙe haka to Ibn Hazm kenan az-Zahiri, wataran za mu ji labarinsa insha Allah. To shi Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo kamar yadda Abu Muhammad ibn al-Qasim at-Tujibi ya kawo, ibn al-Qasim ibn Yusuf at-Tujibi ya kawo daga shi naqlan an Ibn Hazm ɗin, kamar yadda ke cikin Barnamaj at-Tujibi da ya ala Sahihi Muslim, yake cewa dalilin da ya sa aka fifita Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim akan Sahihul Bukhari, so da shi Bukhari da ya tashi farko abin da ke cikin littafinsa Bismillahir Rahmanir Rahim, kitabu bada'il wahayi, babun kaifa kana bada'il wahayi Rasulullah sallama ko ala Rasulullah sallama. To wannan kitabu bada'il wahayi da kaifa bada'il magana annabi ce, magana Bukhari ce. Amma shi Muslim kawai Bismillahir Rahmanir Rahim, haddathana Abubakar ibn Abi Shayba misali. An gane? Kai tsaye kawai hadisin ne da aka sai ce ba'da al-khutbati laysa fihi illa al-hadith as-sard. Shi Imam Muslim kenan. Wannan shine nassin Ibn Hazm. To suka ce dan haka Bukhari ya shigar da kitabu kaza babu kaza, Muslim kuma bai shigar da kitabu kaza babu kaza ba. To amma yanzu a cikin Sahih Muslim da yake hannun mu ai akwai kitabu kaza babu kaza. To shurrah ne suka sa. In ka kula wannan, in ka zo karanta ba ka ce qala al-Imam Muslim rahimahullah, sai dai ka ce qala al-Imam an-Nawawi ko qala shurrahu kitabu kaza babu kaza, qala al-Imam Muslim haddathana kaza an kaza an kaza.